Ni a bidiyo wayan ce yan uwa taimaka man da sharing ni? A'a, ka daɗe baka yi ba alaji. Yon kai sharing ɗin kai na ni kamawa ba kanka ba ne. Wannan sharing ɗin karatu na da kai ranar gobe kiyama yana cikin ayyukanka na alkhairi. Sharing ɗin dambe ko ƙwallon su mansi mansi yake kowa a bashi ma mansi ɗin alaji. Wannan da kai sharing ɗin nan, ko ka san cewa shi ma za ka ga wannan sharing ɗin ranar gobe kiyama za ka gan shi a abin nan ɗin, ko ka san cewa za ka gan shi? Duk fa wasu abubuwa da muka yi fa wallahi za mu gan su a rubuce ne. Abin da ya kamata shine ka aikata alkhairi kawai. Kar ka yi da a shafa maka zuma a baki a ruɗe ka. Hujja dai kam akan Qur'ani mu sai dai a karɓi rayuwarmu. Iya imanin mu mun yadda, mun kuma aminta, mun yadda mu rayu akai, mun yadda mu mutu akai, mun yadda mu tashi akai. Amma tashin hankali ba mu yadda da tashin hankali ba. Zage-zage ba mu yadda ba. Kuma dukkanin abin da yake na alkhairi insha Allah ta'ala za mu aiwatar. Jiya an sha tambaya, malam ya sa kaki, wani irin uniform ne wannan? Wannan waye mutu waye dawo, kayya kayya. Wasu sun ji daɗi, wasu ba su ji daɗi ba, to kowa sai ya haƙuri. Da wanda ya ji daɗi da wanda bai ji daɗi duka haƙuri za ku yi. Mu a matsayinmu na jagorori sai haƙuri. Tun kafin a san za a assasa hizba a Katsina, mu dama 'yan hizba ne. Ni ɗan hizba ne. Aikin mai hizban nan take yi? Buɗe gidajen giya? Buɗe wuraren gala? Me aikinta? Hana waɗannan munanan ayyukan. To mu dama aikin muke na yi. Idan hizba ta fito, gwamnatin jiha Allah saka ma gwamna da kai ya fito da hizba, idan na ƙi, me hakan ke nufi? Ai ko ba komai in sa kayan nan in fito, mugu na shan ƙwaya gane ya kwaɗa da gudu. Ai an rage aiki ai, ka gane ai. An samu sauƙi. Me yasa na sa kayan? Rigar da na sa jikina na ɗebe ma dubbai shakkun cewa ya kamata su ma su saka. Dukkanin aikin alkhairi ka shiga a yi da kai. Ba sai an yi nisa ba ka zo ka taɓa batu da abin da cewa an nuna maka san kai ba a yi da kai. Lokacin da aka ce zo ka yi, ka ce ba ka yi. Insha Allah ta'ala duk abin da za a buɗe inda alkhairi ne muna ciki. Hizba kuma yanzu muka fara insha Allah. Duk sharrin da za a ma in hizba ka daɗe ba ka yi ba. Malam shi aka shiga hizba na daɗe cikinta. Tunda aka haife ni cikin hizba aka haife ni. Ehe. Saboda ka aikin hizba insha Allah ta'ala muna kai, za mu kuma ci gaba da yi. Kawai kai dai tunaninka shine ai yanzu kamar malam a matsayin shi na PhD ya zai sa wannan rigar, ai kamar ya koma ƙasa kake tunanin haka. Ai duk lokacin da kace ba za ka yi abu ba sai dan kai, to ai ka faɗi ƙasa. Ka yi dan bayanka, ka yi dan al'ummarka. In mun sa rigar hizba mun ɗaukaka hizba ɗin ne, ba ita hizba za ta ɗaukaka mu ba, bal mu ne ke ɗaukaka hizba. Aikin alkhairi ne. Duk mashayi ɗan ƙwaya ɗan DJ ba zai so hizba ba. Duk wanda aikinsa lalaci ba zai so hizba ba. Wanda duk kaga yana suka hizba to aje a bincika. Mu wani hizba ta Katsina kawai haka kawai ta ba mutane kashi. A'a, masallaci aka same su aka ba su kashi? A ina aka same su aka ba su kashi? A makaranta? To ai duk bala'in su sun ƙyale bai da talakawa suke yi, ga ya can an koma can otal otal. Ah to ah me ya kai hizba otal? Dama an ce hizba ta je otal ne? Kai matsayin ka na mai wa'azi ko mai aikin Allah an ce ka je inda ake banna ne? Ina matsalar mu take? Matsalar ba otal ba ne. Matsalar mu shine masu badala a cikin gari suna koya ma ƴaƴan mu. Idan ya zamto cewa mabannaci ba zai banna ba sai ya ɓoye, shin an samu sauƙi ko ba samu sauƙi ba? To.
To amma idan ya zama to cewa ko ina za a fito a yi ɓanna, ai lalaci ya kai lalaci, alaji. Saboda haka wanda ya gudu ya je otal, ya kama otal ya ɓanna, to wannan ya ji tsoro, ya ji tsoron mutane. To muna ce da shi ya ji tsoron Allah. In ka guje ma hizba ta zahiri, akwai hizba ta baɗi ne, tana nan tana sa maka ido. Allah na kallon ka. Eh, in ya maka daɗi, falillahi alhamdu. In ma ka ji haushi dai, nace falillahi alhamdu. Wala Allah zaka fahimci abin da nake nufi a nan gaba. Kowa lokacin da zamaninsa yake, lokacin yake garawa. Yanayin yanzu imanin ba irin na su Alhaji Malam ne, Allah ji kansu da rahama. Idan muka ce za mu irin aikin da su malam suka yi, to ƙarshe da awar mutuwa za ta hannunmu, saboda ba mu da ƙarfin imani da juriya irin nasu. Ba za a dake mu haƙura da suka haƙura ba. Mu wala Allah muka ji duka za mu ce to ai shikenan, tunda ba a so ai sai a bari. Amma su malam fa, in aka daki wannan, aka daki wannan, aka tafi da shi, sai wani ya zo ya tsaya bagiran a ci gaba da yi. Ba haka aka yi da ba? To na rantse maka da Allah, yau aka irin wannan samaman nan, wani shi da masallaci na har abada. So ai ku ƙyale mu, mu tafi gurgurdan imanin mu muke yi, daidai kurji daidai ruwan da yake ja. Ni imani na bai kai na Alhaji Malama. In ka ce sai na aikin Alhaji Malam, ba kamar adalci ba, bai yiwa. Ka ƙyale ni in yi bakin abin da Allah ya kaddara mani. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bakin abin da zan iya kenan. A cikin hakan zan isar da saƙon Allah. Kuma alhamdulillah, hizban nan da aka ƙirƙiro ta, ba ƙirƙiro ta da wani ɓangare ba. Hizba sunanta hizba, kuma ta gwamnatin jiha ce. Da aka tashi rabon hizba, abin da gwamna ya ce wajibi ne, dole ne dukkanin wani ɓangare na addini na musulunci dole dole sai an ba shi haƙƙin shi, sai in shi ne ce baya so. Shi yasa da aka tashi kasan kasawa aka yi, suwa ne an ba su kaza, suwa ne an ba su kaza, suwa ne an ba su kaza. Ina Kaduna aka kira ni aka ce gashi an baka guda kaza, an ba makarantar ku guda kaza. Shin wannan don Allah ba ci gaba ba ne? To alhamdulillah, eh, za mu ci gaba da aikin hizba insha Allah. Kuma in ka gani kawai ka canza layi kawai, ka gane ai. Sai dai idan sallah kake, to ka ci gaba da yi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam ba shi da komai a rayuwa face abin da ya aikata. Wa anna sa'aihu sawfa yura, aikinsa kakkaf za a nuna masa. Thumma yujzahu, sanan za a saka.